Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel mai albarka wacce muke kawo muku magunguna da sirrika domin neman addu'ar mutanen kirki. To 'yan uwa, ga wani aiki da muke tafe da shi na ɓangaren mallaka. Wanda yake so ya mallaki wata ko wata take so ta mallaki wani, to a daure a yi wannan aiki. Amma kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan gida, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa yadda da za a dinga sanar da ku saƙonninmu da zarar mun riga mun ɗora. To 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan sirri yana da ƙarfi sosai. Kuma wannan sirri an jarraba shi an samu biyan buƙata. In dai kana so ka mallaki wani ko kina so ki mallaki wata, ki daure ki aikata wannan sirri domin yana yi. Wannan sirri yadda ake yin sa, za a je a samo furen tumfafiya guda bakwai. Idan an samo shi, za a zo za a samu turare mai ƙanshi. Bayan an samu turare mai ƙarfi, mai ƙarfi wajen ƙanshi, to abin da ake da buƙata idan an samu wannan turare, za a samu a ɗaura alwala. Bayan an ɗaura alwala, to sai a zo a kalli alƙibla, gabas kenan. To sai a karanta wannan aya mai albarka: Yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kamar yadda muka karanta, to haka za a karanta ta a jikin shi wannan fure na tumfafiya guda bakwai da aka je aka samo shi. Sai a tofa a kan wannan, a kan furen ƙafa 41. Idan an gama tofawa, dama kar ku manta a jikin shi wannan furen tumfafiya dama kuma akwai turaren ku mai ƙamshi. To shi kenan, sai a samu kwalba. Idan an samu kwalba, sai a zuba shi wannan turare, wannan fure a ciki. Yauwa, bayan an ɗan mummurtsike shi da hannu, sai a samu sai a zuba a cikin turare, sai a bar shi ya kwana. Idan ya kwana, to in sha Allahu sai a dinga ɗibansa ana shafa a fuska lokacin da za ka je wajen wata wadda kake so ka aura, ko lokacin da za ka fita kasuwa ka ce Allah ka kawo min jama'a na alkhairi. To za ka ga yadda jama'a za su yi ma layi a kan harkokinka. Kuma kar ka manta, wannan sirri yana da ƙarfi sosai. Yana da ƙarfi. Kowace rana za ku iya yin sa. Za ku iya yin wannan aiki. A kasancewar akwai mutane da yawa za ku ga idan sun buga aiki, waɗansu za ka ga aikin yakan musu nauyi, wasu za ka ga wasu suna da matsala ta rashin ijaba. To wannan akwai hayaƙi da muke badawa wanda duk mutumin da yake fama da rashin tsayawa aiki, da ma'ana idan ya yi aiki baya ganin haske, to akan iya tuntuɓar mu a number mu ta WhatsApp. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.